Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da yau, fatan kowa ya wuni lafiya, ya sallah, fatan an yi sallah lafiya. To Ubangiji Allah ya maimaita mana, Allah ya sa a yi ta baɗi da mu. Yau bidiyon da za mu gabatar muku a cikin wannan YouTube channel mai suna Abdul Fasaha TV. Za mu gabatar muku da wani bidiyo ne yadda za ka yi ka yanke wayanka ba tare da ka taɓa sikirin ɗin wayanka ba. Sau tari da yawa za ka ga wasu suna waya ko sikirin ɗin wayansu ya samu damuwa ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma wayansu ya shiga security suna waya. Wani za ka ji wancan wanda ya kira shi zai gaya mawa da Allah ka yanke. To ga hanya mafificiya yadda za ka yanke wayanka ba tare da ka taɓa sikirin ɗin wayanka ba. Ku biyo ni cikin bidiyon. Da farko za ka shiga setting ɗin wayanka kamar haka. Bari mu duba setting. Za ka shiga setting. In ka shiga setting, ga setting a nan gurin, sai ka shige shi. Idan ka shige shi kamar haka, sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa. Ga wani guri nan wanda aka rubuta accessibility nan gurin, sai ka shiga gurin. Idan ka shiga gurin kamar haka, sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa. To ga wani guri nan inda aka rubuta power button end call, ga shi a nan gurin. Power button end call. To sai ka shige shi. Kamar yanzu nawa yana akan on, yana a kunne kenan. Haka yana a kashe, haka yana on. To bari ka gani in gwada ma, yanzu yana on. Yanzu bari mu koma kan dialing number namu. Misali, kamar ka shiga haka, ga wani abokina nan gurin, bari in kira shi kamar haka. Zan gwada muku ne kawai. Yanzu ga shi yana kira. To ina taɓa power wayana, kiran zai yanke kamar haka. Ka gani? To ka gwada, wannan ita ce hanya mafificiya yadda za ka yi ka yanke waya ba tare da ka taɓa sikirin ɗin wayanka ba. Da Allah ina so idan wannan shine zuwanka na farko a wannan YouTube channel, don Allah ina so akwai wani guri inda aka rubuta subscriber. Da Allah ka shiga ka danna mana subscriber domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa 100%. Na gode. Ni ne naku. Mu huta lafiya.